Mun fi ƙarfin ku, ba za ku iya criticizing ɗinmu da ƙarya ba. Mutane sun waye, suna amfani da abin da suka gani a zahiri ne. Yanzu kai ka zo ka shekara 6, ka zo kana zagin mu da muka shekara 1, baka faɗa wa mutane alherin ka da abin da kai ba ya gazawar mu. To mu ba mu zo mun tsaya a nan da mu faɗi gazawar wani ba. Mu mun zo a nan mu tsaya ne don mu ba wa mutanen da suka sha wahala a tafiyar siyasa da kuma mutanen da suke a wannan karamar hukuma su ɗanɗana roman demokradiyya.
Wannan gaskiya ne, dan haka.
Saboda haka kai ma malam ɓata gari da wancan komawa kuna da yan harbata baki, kuna ɗiban ƙarya kuna yaɗawa, da zama kuka yi kuke tara al'ummar da suka muku wahala kuke sallama su yafi muku. To saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda aka umarce ni da in yi jawabi a taƙaice, lallai mun zo nan wajen bayan wannan biki na cikin shekara guda, amma ba zai tafi salin alin ba.
Hannun dama ka iya da mutane.
Sai mun yi kyaututtuka wadda idan mai kallo yana gani, mai sauraro yana sauraro, za ku ga motoci kirar 406 guda biyu ga sunan dalla-dalla, waɗanda za mu bayar da su ga jagorori na tafiyar siyasar mu mutum biyu a yau. Za ku ga mashina a cikin ledarsu guda biyar, su ma za mu ba da su wa jagorori dattawa da matasa waɗanda suka yi gwagwarmaya ko muka yi gwagwarmaya siyasa da su a yau ga su nan. Za ku ga janareto, akwai 'yan gwagwarmayar mu masu caji da suke caji suna sa waƙoƙinmu. To lallai mun sani cewar sun fi 30 a ƙaramar hukumar Ningi, amma in dai ana ragewa, mun rage kwanaki, yanzu ma ga guda shida mun zo da mu sake ragewa.
Wannan gaskiya ne, dan Hassan.
Bayan wannan akwai shugabannin jam'iyya na gundumomi su 18 a gundumomi 18, wadda yawansu ya kai kusan su 324. Kowanne wannan mutum 324 zai samu kuɗi naira 5,000 5,000.
Sami Allah.
Kuɗinsu naira 1,620,000.
Sami Allah. Shiri akan shiri, dan Hassan.
Bayan wannan akwai mutanenmu wadda wasu suna yin social media amma 'yan makaranta ne. Muna da admission ɗinsu da suka kawo na koke, da kuma matasa waɗanda suke da sana'o'i amma sana'o'in sun tsaya saboda wasu dalilai. To su ma waɗannan mutanen akwai masu 20,000 20,000, akwai masu 30,000 30,000. Masu 20,000 20,000 mutum 35, sai ka buga 20,000 20,000 sau 35 zai baka naira 700,000. Akwai mutum 20 masu 30,000 30,000, su kuma ka buga zai baka naira 600,000. Akwai iyayenmu mata masu ƙananan sana, eh? Akwai masu 50,000 50,000 mutum shida, naira 300,000 kenan kuɗinsu. Idan ka buga kuɗin mashina guda biyar zai baka naira 1,820,000. Idan ka buga kuɗin janareto zai baka naira 280,000. Saboda haka duk waɗannan ina so kai mai lissafi, sarkin rubutu, ka dinga rubuta alherinmu sai ka tura. Idan ba za ka iya rubuta alherinmu ba sai ka yi shiru. Idan ka zo ɓangaren iyayenmu mata waɗanda su suka haife mu kuma su suke mana addu'a, jimlar kuɗaɗen da za mu ba su da kayan sana'o'insu ƙanana ƙanana wanda za su je su mun tallafa musu a faɗin ƙaramar hukumar Ningi gaba ɗaya naira 3,500,000.
Sami Allah.
Idan ka haɗa da kuɗin motocin da za mu raba da mashina da waɗannan kashe-kashen kuɗin da za mu raba zai baka naira 10,700,000.
Gaske ne.
Saboda haka wannan karo na biyu kenan.
Sami Allah. Haka tafi. Hali irin na Abdul Ahmed.
A karo na farko mun zo mun yi empowerment na karo na farko na naira miliyan 8 da miliyan 7 da dubu 500. Yau mun zo miliyan 10 da dubu 700.
Ka gyara cikin birni, ka gyara ƙauye.
Da izinin Ubangiji na gaba ko ba mu rufa wa miliyan 20 ba to kaɗan da mu gaza mata.
Kuma yanzu kai ne uban jam'iyya.
Saboda haka ka rubuta ka lissafa Ba mu zama shugabannin al'umma don mu zalunce su ba. Ba mu zama shugabannin al'umma don mu tara kuɗi ba. Ba mu zama shugabannin al'umma don mu zama dodannin su ba. Mu abokanan ku ne, mu abokanan gwagwarmayar ku ne. Jin daɗin mu shine walwalar ku, zaman lafiyar mu shine zaman lafiyar ku. Yadda kuka ji kuka gani, kuka amince cewar za ku iya sadaukar da rayuwarku akan mu a matsayin shugabanninku, lallai mu ma da mu iya rasa komai namu don tsare mutuncinku. Ba za mu amince ba, ba za mu zauna mu ga ana taɓa mutuncinku muna yin shiru ba. Ba za mu zauna mu ga kamar yadda gwamnatin tarayya tana shi takwabin sai ta cusawa kowane ɗan adam talauci na lallai a ƙasar nan. Wannan mu kuma mun riƙe hannu mun ce ƙarya gwamnatin tarayya suke yi. Da izinin Ubangiji da taimakon mai girma gwamnan jihar Bauchi, mu dai za mu ci gaba da rage raɗaɗin talauci wa al'ummar mu da izinin Allah. Wannan irin azabar da kuke so ku ɗanɗana mana daga ƙasa, mu wannan jihar Bauchi ba za mu ɗanɗana wannan azabar ta ku ba da izinin Zan yi amfani da wannan dama na yi kira ga abokanai na, 'yan uwana, abokanan gwagwarmaya, shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Bauchi, da su ɗauki wannan yanayin su sa a ƙananan hukumominsu don kawo zaman lafiya mai inganci da kuma sauƙin zaɓe a lokaci da yake zuwa shekarar gaba nan ba da jimawa ba in Allah ya yarda.
Allah ya so ya yarda.
Ba zan ci gaba da doguwar magana ba. Daga ƙarshe, waɗanda suka samu sunansu a cikin wannan tallafi, muna musu addu'a da fatan alheri. Ya Rabbi, ya Ubangiji, Allah ya sa ya zamo hanyar arzikinsu.
Amin.
Kuma waɗanda ba su samu ba, muna musu addu'a kuma su kasance masu haƙuri. Waɗannan ma da yau haƙurin baya suka yi, to kuma ku yi haƙurin gaba, da izinin Allah za mu zo mu zauna mu baku.
Amin ɗan
Muna da rai ba za ku daina samu daga gaba.
Amin ɗan Hassan.
Kuma yanzu muna so ward ward 18 za mu ba ku. Ok, na yi kuskure ma a kuɗin, naira miliyan 1,800,000 ne, ba miliyan 1,620 ba. Ward ward, lallai za mu zo yanzu shugaban jam'iyya na ward za a miƙa masa kuɗi na mutum 18, naira 90,000, kowa 5,000 5,000. Za a je a zauna, kowanne memba exco, banda chairman, banda woman leader. Amma tun da kan deputy chairman, kowace kujera guda 18, kowa na da naira 5,000 5,000. Ba za a rage wa kowa ko naira 10 ba.
Amin ɗan Hassan.
Nasu ne, su da shugabanni na ward ward. Muna da sanin cewar da gwagwarmayar ku da kuɗaɗen ku da lafiyar ku muka kawo ga yadda muke. To ba zai yiwu a ce tun da aka kafa jam'iyyar har yau ba za ku ɗaga wani abu na naira 1,000 da aka baku ba. Mun fara da wannan kafin ubanmu, jagoranmu, malaminmu, ubangidanmu, mai girma gwamna ya zo ta kanku. Wannan sharar fage muka zo a matakin yadda muke.
Ka zama kan wuka baka daɗin
Daga ƙarshe ina yi wa waɗanda suka zo daga kusa da nesa fatan alheri. Ya Rabbi, ya Ubangiji, Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya.
Amin ɗan Hassan.
Mun gode.
Allah maka gobe.
PDP! PDP! Power! To, na yi tuya na manta da albasa. Ina miƙa gaisuwa ta wa uwar gidan mai girma shugaban ƙaramar hukumar Ningi, wato First Lady ta ƙaramar hukumar Ningi take nan.